Akwai sashen 'yan uwa cikin ma'abuta ɗariƙa waɗanda suka yi maganganu masu shubohi game da wannan, masu kama da irin maganganun da wannan mulhidi yake yi, wanda ba shakka sun nisanci daidai a waɗannan bayanai nasu. Misali, Prof. Malam Ibrahim Makari ya yi bayanai kan cewa wannan bawan Allah kare annabi yake yi da jahilci. To mamakin wannan takhabbudi da malamin ya samu a kasa ɗaya ya tabbatar da cewa wannan abin da wane yake yi mulhidanci ne, abin nan da yake yi zindiƙanci ne. Ma'ana in yayi zindiƙanci, ma'ana a daidai lokacin da ya wannan zindiƙanci shi zindiki ne, a sadda ya wannan mulhidanci shi mulhidi ne, ma'ana pagan ne, bai yarda da kowane addini ba. To ya wanda bai yarda da kowane addini ba, bayan a cikin abubuwan da ake kira addini akwai musulunci, shine a lamba ta farko na gaskiya, shine addini na gaskiya. Wanda bai yarda da addinin musulunci ba, ta ya zai kare annabi ba da jahilci ba ko da maye? Yaushe ake samun mulhidai masu kare annabi? Ba a samu. Sai dai a samu mulhidi mai faɗar gaskiya guda ɗaya ko biyu kan annabi, kuma suna faɗar wannan gaskiyan ne don ko ba su faɗe ta a haka take ba, waɗanda suke gaya wa sun san haka take. Kenan faɗarsu ba mu da buƙatar ta. Ka ce mulhidi kuma mai kare annabi, dama akwai mulhidai masu kare annabi? Zindiƙanci kuma kare annabi, abin da yake zindiƙanci ne kuma kare annabi, dama zindiƙanci kare annabi ne? Kare annabi zindiƙanci ne? Malamin ya ce dai ya saurari bayanan Abdul Jabbar ya kwammace kurumci kare annabin ne ka kwammace ka kurumci daga ji. Saboda haka akwai takabbuɗatu a cikin bayanai na wannan malamin. Da haka babban abin da ni nake gani zan sa wannan abin nasa suna abin da ake ce ma alhawa, son zuciya ne zalla, ba wani abu ba. Akwai malam Bazu a ɓangaren Ƙadiriya, shi ba mu da magana da shi. Abin da ya sa ba mu da magana da shi, abin da yake dama can ban kaura yake, bai san ina ya nufa ba, ba magana ilimi yake ba. Shi karan kansa malam Prof Makari, saboda wannan lakabin nasa na Prof a zamanance lakabi ne mai kima, magana sa magana ce, ƙin bi ta kanta wani abu ne da ka iya rudar wanda ba san waƙi'i da haƙiƙa ba. Wannan ne ya wajabta in ce wani abu a kansa. A don haka abinda nake tunasar da shi Prof, dama a abin da ka karanta a Ashifa, kitabu shifa'i, jahilci uzuri ne ga mai sukar annabi. An ce har jahili ba a wa uzuri a sukar annabi. Wannan sukar annabi ka gamsu sukar annabi ne, amma sai ka ce da jahilci. To jahilci uzuri ne? To me yasa ba ka ce ba za a yi masa hukuncin mai sakin baki, ma'ana mai zagi ga annabi ba? Ai ba wai za a yi masa hukuncin mai zagin annabi ba ne, a'a, mai zagin annabin nema, mai zagin annabin nema shi ne ma haƙiƙanin mai zagin annabin. Domin abin da ya fi kaushi zagin annabi da sunan addini.
Fiye da wanda zai zagi annabi da sunan ya san sako yake, masu sauraronsa sun san sako ake. Wannan yana a matsayin addini, ba ma addini ba, ta ci addini da gyara addini. Yanzu dan Allah dan annabi, mutumin da ba ma magana kutubu sitta ba, littafi ɗaya cikin shidan nan babu wanda ya nakalce shi daga gaban malami, shi ne zai iya gano abin da Imamu Ahmad bin Hanbal bai gane ba. Shi zai iya gane abin da ɗalibinsa al'imamu Bukhari bai gane ba, al'imamu Muslim bai gane ba. Daga shekara sama da shekara dubu da ɗaruruwa babu wani musulmi na gari da duniya ta fi shi da ya gane wannan. Kawai yau sai wani ya busa ya ci tuwo ya ƙoshe ce ni na gane kaza ƙarfi. To kafin haka wace hidima ma kai wa musulunci? Mutum nawa ka shigar musulunci? Don haka wannan bawan Allah haƙiƙarsa shine ilhadi.